Ga dukkan alamu, harkokin ta'addanci da haɗa kai wajen cin amanar ƙasa a Nijar ya zo ƙarshe. Bayan da sarakan gargajiya da malamai magada annabawa suka duƙufa wajen rantsuwa ko sanya Ƙur'ani a kan duk wanda ya zalunci ƙasa ko ya haɗa kai aka yi wani aiki mara kyau da shi domin cuta ma al'ummar ƙasar Nijar. Wasu daga cikin wanda suka ƙware wajen fataucin makamai daga wani wuri zuwa wani wuri, har ma da taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da bayanan sirri da shige da ficen jami'an tsaro, sun bayyana yadda ake al'amarin. Inda har suka bayyana kan cewa sun yi bankwana ko kuma hayata hayata da wannan aiki. Har ma sun bayyana wasu muhimman abubuwa da hanyoyin da suke bi suke wannan aiki. Ga kaɗan daga cikin jawaban nasu kamar yadda suka bayyana a matsayinsu na masu taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da suhuri ko shige da fice da kayakinsu, har ma da bayanan sirrin shige da ficen jami'an tsaro.
Amma mutanen Tawa, ina neman afuwarku. Wallahi tare da ni an kai ta ka har-har wanga. Tare da ni an kai ta ka har-har wanga. Ni insha Allah, a inda Allah ni na tuba. Tore da sun ka ce kun ka roƙi gwamna ya ce ya yahe min. Insha Allah zai hito ibi da nuna kaina. Da wannan ba tozarci na ko kaskanci ba. Insha Allah. Isiya Tako, Bali, Kalla, Isu, Muhammadu, Mustapha. Isiya Tako, kai gemin zogi kake. Gemin zogi kake. Ni ina magana, ka san ko ne na ake magana. Ka san ke ko ne ake magana, ɗan hajiya a sunana. Ni ɗan hajiya, ni ke magana Isiya. Amma mu da ɗauko 'yan ta'adda, mu tai musu gida hayya. In mun ga akwai iko, mu ce musu akwai iko. In akwai iko, mu ce musu akwai iko. Mu sauko bindigogi cikin adaidaita, cikin ƙasa adaidaita muka sauko bindigogi. Duk in an ga ɗan adaidaita cikin garin Tawa, a zan binciken cikin ƙasa adaidaita shi, in ba ana ganin bindiga ya ɗauko mutane ba. Kuma surtu mutanen da ke hitowa da daji, su hito da daji su zaka Taza, har su shigo cikin garin Tawa. 'Yan adaidaita da taya suna garawa bakin wajen Audu. Isiya Tako, ka san su, kai ka ba su barnamus sawa. Ha? Amma ka yi tsoron Allah, yanzu kai dan ka kai maci amana, kuma yanzu harin da an kai a Ifar ka mance da shi. Ka mance da shi. Nawa an ka ba ku? Miliyan 4 an ka ɗauka an ka miƙa muku. Kun kai ta gida 'yan ta'adda, kuna ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, kuna kawo su, kuna kawo su cikin Malala. Ɗaya bayan ɗaya kuna kawo su cikin Malala. Sai da ta cika, sa'an nan kun gaya musu ga lokacin da gari shi ka so muku, lokacin da iko so abin gashi. Haka an kai ko ba haka an kai ba? Ha? Da kai da ɗan hajiya kun kai ga magana. Isiya Tako, cikin gemin zogi kake. Kai ma ɗan ta'adda na. Da haka an ce gemin zogi akwai 'yan ta'adda. Akwai 'yan ta'adda. Wallahi, tallahi, summa tallahi, Isiya kai ɗan ta'adda na. Kuma kai macuci na, kuma kai azzalumin ƙasa na. In kana so ka ja da wagga magana ka gani. Wagga magana ka san kowa ke magana yanzu. Ka san kowa ke magana, Isiya. Ka san kowa ke magana. Na yi bida wata farko. Ba ta kai inda na kasanta ba. Amma ka san kowa ke magana. Yanzu gashi kasa, ni ba zai iya ta in ga ma'aihwana ba. Sai dai ita ɓoye-ɓoye. Wai kai kun sha. Mun ci an cin kuɗi. Wa'anga 'yan ta'addar kun shigo da su yau, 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 dan ka magana yau. Yau, yau, yau. Wa gabi da wanda gare ta tura ta yau, yau, lanti yau kun shigo da 'yan ta'adda cikin garin ga na Tawa. Kun shigo da su. Kun shigo da 'yan ta'adda cikin garin Tawa. Ko ba haka na, kun shigo da 'yan ta'adda yau. Mutum takwas kun shigo da su. Ai kuna da réseau, har Maraɗi kuna da réseau. Ko ba haka na ba, har Maraɗi kuna da réseau. Mutanen da shigowa wajen Difa, wajen Doso, duk da gidansu su shigo. Ai ba da kar suka shigowa ba. Da ta akwai masu ɗauko su da Doso su kasu yankin Konni, da yankin Konni a kasu ba da Gishiri. Ko ba haka na ba? Haka na ko ba haka na ba? Wai sai ka ce mutane kai ba da kai cikin ta'addanci. Wallahi har da kai cikin ta'addanci, Isiya Tako, har da kai cikin ta'addanci, kai ma ɗan ta'adda na. Wagga bidiyo ana so an gane ta, a tura ta. Kuma zai ma bidiyo har uku, insha Allahu rabbi. Dan kwantikin da ni liƙe shi na an kai. Ko wanga kwanta na buɗe shi na ba da sunana na ba.
Subhanallah, kamar yadda muka daɗe muna gaya muku kan cewa da ɗan gari ake cin gari. Yawancin duk wannan masifu da abubuwan da suke faruwa a wasu wurare masu muhimmanci a cikin Nijar, ba shakka 'yan gari ne ko masana wurin su ne suke bada bayanan sirri da gaskiyar batu akan wuraren.
Har ma da sanar da shige da fice ko motsin jami'an tsaronmu a garin Tawa. Wannan hanya da sarakan gargajiya da malamai magada annabawa suka ɗauka, insha Allah hanya ce wadda za ta yi tasiri wajen daƙile kowace hanya na inda wasu masu kwaɗayi ko masu son kai har ma da wanda suke da wato suke yarda a haɗa kai da su domin a zalunci ƙasa za ta iya toshewa ko wani lokaci. Kuma mun tabbata inda tuntuni wannan hanya aka ɗauka, da tuni wannan abu bai kai wannan mataki ba, wanda kun ji kamar yadda ya bayyana. Wato irin hanyoyin da ake bi da kuma yadda ake haɗa kai da wasu 'yan ƙasa ko kuma 'yan gari ake kawo hare-hare a cikin garuruwa. Wasu suna yi ne domin kuɗi, wasu suna yi ne kuma domin su ga sun ɓata ma gwamnatin CNSP suna, ganin cewa suna daga cikin wanda suke amfanuwa da tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe. Kuma dai menene, yanzu za mu iya cewa abu ya zo ƙarshe. Domin sarakai da malamai da jami'an tsaro suna aiki kai da kafaɗa, kuma ba shakka za su samu tallafi da haɗin kan al'ummar gari. Inda tuntuna an sanyo sarakan gargajiya da malamai cikin wannan harkai, da ba shakka da an samu gudunmawarsu, kuma hakan da ya yi tasiri tun fil azal. Amma yanzu ma ba ta ɓaci ba, domin mun ga irin sakamakon da hakan yake haifarwa. Na tabbata idan har wannan mutumin ya samu afuwa ko kuma ya shigo hannun jami'ai, za su samu wani babban, wato za su samu wani tushe ko kuma babbar hanya da za su samu wasu manyan bayanai, ko da kuwa sauran ba su zo suka bayyana kansu ba. Iya wannan kawai zai iya taimaka ma jami'an tsaro da kama manya-manya daga cikin mutanen da suke taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da bayanan sirri ko fatauci, wato ko kuma su yi musu wato suhuri ko kuma fasa ƙwabrin makamansu zuwa cikin garuruwa ko wuraren da za su iya kai hare-hare. Wannan babban ci gaba ne, kuma muna fata Allah mai kowa mai komai ya ci gaba da tona asirin duk wanda suke da hannu wajen cutar da ƙasa ko kuma al'ummar ƙasa. Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa. Shi dai wannan mutumin da ya bayyana wannan abu, muna fata zai shiga hannun jami'an tsaro domin ya ba da cikakken bayani, ko da kuwa za a yi mishi afuwa ba laifi ba ne, in dai har za ya ba da cikakken bayani na gaskiya a kama wanda suke aikin.